In ba haka ba, wallahi zaka mutu a cikin gidan nan.
Yawwa, na samu fetur. Zan ƙona gidan nan. Da kai da yarinyar duk za ku ƙone. Wai kai wani irin mai taurin kai ne?
Me yasa kai kuma baka da imani?
Me kawo ka ka shiga abin da ba ruwanka? Gashi ka mutu a banza. San da zuwa uwar gida.
Kuma ina iya ƙoƙari na wajen ganin cewa an dawo da talakawa kuɗaɗen su da suka bata.
Excellency! Excellency! Excellency!
Hakan yana nufin ka ci amana ta kenan?
Siyasa babu cin amana, iyawa ce. Deputy, ina da buƙatar ku dawo da kuɗin da kuka yi sama da faɗi da shi ba tare da izini ba. Idan kuwa kaki, EFCC za ta fara farautar ku.
Mu muke zuwa muke siyar da rayukanmu. Mu zubar da jininmu. Mu bar iyalanmu shekara da shekaru mu tafi, a kai mu nan ƙasan, a kai mu nan gurin, duk inda ake tashin hankali a kanmu. Amma ki duba abin da za a saka mun da shi.
I'm highly disappointed. Bello.
Four tested and trusted army. Makashin Maza. Makashin Maza.
Ba zan tsaya in zama karan farauta ba. Ni ƙasar ta mun daman na gaya muku, ni ina so in yi kuɗi.
Dama ashe kai ɗan ta'adda ne? Maci amanan ƙasa ne kai?
Makashin Maza. The state governor was assassinated. There is only one witness, his daughter. Captain Bello must do everything single-handedly to save the governor's daughter. Makashin Maza. Together, they storms the terrorist camp, unleashes terrible attack. What happens? Who succeeds and who fails? Makashin Maza tells you more. Story, Tanimu Akawu. Screenplay, Adam A. Majidadi. Executive Producer, Ahmad Adam Majidadi. Producer, Umar Isa Butkot. Assistant Directors, Ibrahim Abu Rafika and Habun Hajia. Voice over, General BNB. Official trailer, Yusufuddin A. Yusuf. Makashin Maza, directed by Yusuf Khalid. Makashin Maza, rush up to the market and grab your copy now.
Idan kaga zaki ya ja da baya, ba tsoro ya sa shi haka ba, ka kiyayi dawowar shi.
What?
Nakan mutunta bako, masoyi ko maki, saboda an ce baƙonka annabinka. Yadda ya zo nan lafiya, ina so ya koma gidansa lafiya. Ba na buƙatar ko da karan wannan area ya kalle shi mai haushi.
Damsa.
You have two ways to survive this life. Either you work and earn the credit, or make others work for you and seize the credit.
Ta yaya za a yi mata uku su bata a asibitin nan, sannan ki dinga kira ni ki ce in kwantar da hankali na?
Kai!
Ya surutun ki yayi yawa. An gaya miki na gina wannan asibitin don in taimaki kare da doki ne?
Sadiq Movietone bounces back with another underworld crime story. Linzami da Wuta. Linzami da Wuta.
Ku haddasa rigima da kone-kone.
Ba zan taɓa bawa masifa da bala'i kunya ba, ko dare ko rana, wanda ya taɓa ni da ubana sai na keta shi.
Maza ne a gabanka ba mata ba.
Linzami da Wuta. Now the mission is accomplished. The journey has come to an end, and it's time to test the pains of a bullet. Linzami da Wuta.
Haka nake so.
Idan jinin da yake yawo a jikina shi yake yawo a jikinka, to ina so karka yadda ka bar Dawud Ibrahim ya mallaki gonan nan.
Linzami da Wuta. He is brutal, merciless serial killer, trained to kill, destroy, and disappear.
You have the right to remain silent. Anything you say will be used against you in any court of law.
Babban gora sai magogin ƙarfi.
He sheds blood, spills blood, and drinks blood. He is a weapon of destruction. But the biggest question is, who is the owner of the weapon? Linzami da Wuta.
In za ka faɗi magana ka tauna ta kafin ka furta, don ka san ba da son raini.
Kana jin tsoro na?
A'a. Duniya ma ta shaida bani da mutunci, kuma bani da imani.
There is an invisible villain somewhere in disguise, waiting for the perfect time to strike. Linzami da Wuta.
Zan kamo sa ko da rai ko ba rai, zan kakkarya sa in kawo sa.
Linzami da Wuta, produced by Umar Isa Butkot, story and screenplay Sadiq Ahmad, and directed by Abubakar S. Shehu. Linzami da Wuta, it hurts, don't you dare.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Ke kin san matan mutum kabarinsa. Ko a ina mutum yake, in dai mata tashi ce, sai ya je ya ɗauko ta. Don haka ina farin ciki sosai da yadda muke soyayya tsakanin ni da ke, mu tsai da sunna.
Fa'iza faragata fansab wa ila rabbika faraga.
Allahu akbar mai gidana. Wallahi ya sake ni yaya.
Wa ya sake ta?
To muna binciken ka, ya aka yi ka rubuta wannan takardar saki?
Ka san cewa ni ban taɓa yin makarantar boko. Wannan rubutu kuma da aka yi ba da ajami aka yi, barantana a ce ni na rubuta.
Ƙarya yake, wallahi ya sake ni.
Wa ya sake ta?
Daga auren sati ɗaya me na amfana da shi da zan zo in sake ta?
Ƙarya yake, munafiki ne.
Ayya baba.
Saki a addinin Musulunci halal ne, amma Allah Subhanahu wata'ala baya so, saboda duk lokacin da aka yi saki al'ashin Ubangiji sai ya girgiza. Abu Rafika Multimedia Jos ke gabatar muku da wani sabon shiri mai suna Waye Sake Ta. Waye Sake Ta shiri ne da ya ƙunshi yaudara, makirci da makarkashiya, a yayin da Samira ta tsinci kanta a matsayin karamar bazawara a cikin kwanaki 7 kacal da aure.
Aure kwana nawa a cewa ya sako yarinyar nan? Auren ɓata suna ma kenan. Har saki uku.
To a musulunci Allah ya haramta saki uku.
Ni rugun babban motsi tambari a jini sama'un jirgin sama ko macen da ke sani ta sani.
Saki ya tabbata tunda ma ga takardanta a hannu.
Takardan saki?
Ni na rubuta, ni na rubuta saki.
Bayan da za a yi in zauna ni kadai sai ka ce mayya.
Kuma gashi an sako ta ko to she na ce ni ma barin zo in gwada ko Allah zai sa a bani.
Matar ta?
Rasa wanda zan haɗa zuri'a sai kai.
Baban wani fa baya neman ma dan wani aure fa.
A dalilin karan batta da aka yi tsakanin manemanta Malam Mansur da Tuguja, wa yayi nasara, wa ke da hakkin saki, yan uwa, iyaye ko kuma miji? Ku nemi amsar tambayar a cikin shirin Wa Ya Sake Ta.
Aike a yanzu a guri na hutu kike buƙata.
Ke ce kika rubuta wannan takarda don cimma kanki wani buri?
Wallahi ba ni na rubuta ba.
Idan ba ka ba.
Allah ya rufa wa 'yata asiri, ta yi aure.
Kun yi aure akan aure. In baka wa wani ba, to yana
Shikenan, na amince ya kawo sadaki ya daura musu aure.
Wa ya sake ta?
Bayan rubutacce ne a takarda, ballantana ya dawo ya ce min wai bai sake ni ba yanzu.
Ni ke ga mai irin wannan magana?
Dakata, kana ji ko?
Shiryawa Ibrahim Abu Rafika.
Ashe dama Mansur bai saki Samira ba fa.
Shi ne ta kuma yin wani auren? Barin da saki ya tabbata, rubutacce ne.
Da kanta wannan ai hujja.
Tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07062843050 ko kuma 09095817590.
Za mu ba su Alƙur'ani a rantse.
Zan rantse.
Eh, zan fara rantsewa. Da alwalan nan bayi muke ba, amma na zan na rantse da Allah zan yi kuma zan rantse.
Wa ya sake ta? Ba da umarni Yusuf Khalid.
Money, money, more, more money. Kuɗi. Money, money, more, more money. Kishi. Money, money, more, more money. Kuɗi. More, more money, more, more money. Take a look at life, you know, it's kinda funny. Some people are hustling daily, still ain't got a penny. While others got enough that could pile up to the ceiling. And still suffer the hunger for more, more, more money. Yes, more money, they got more than enough, but they just
A ina ka samo shi?
A airport, yana ƙoƙarin guduwa.
Mai gida, ka yi min rai, ka yi haƙuri, kuskure aka samu.
Ba na saba alkawari, ba na rangwantawa mai saba alkawari, ba na cin amana, ba na zama da maci amana, ba na munafurci, ba na rangwantawa munafiki, sannan ba na manta ranar ɗaukan fansa. Ka ɗauke shi ka kai shi police headquarters, ka samu commissioner of police, ka ce ni ne na fasa mishi kafa, ka ce su kai shi asibiti su yi treating ɗin shi, in ji ni. Sannan a cikin wannan kuɗi ka ɗauki 500,000 ka kai wa iyalin shi su dinga ciyar da kansu kafin ya samu lafiya. Ragowar 7,500,000 ka je kai cefane.
An gama, na gode.
Wai shi ofisin na haka yake ne?
In ka fara zaka ga komai.
To ai kamar gobe ne. Da zarar na je Germany na kammala course ɗina, ina dawowa zan so mu aiki a kamfanin na Hamshida.
Ci Allah nuna mana, zan jira ka.
Malam Suleiman, Zainab ta min bayani akan maganganun da ke tsakanin kai da ita.
Wanda za ku yi bayan ta kammala karatu. Shi ne nake so in tabbatar da gaskiyar magana. A matsayina na wanta, wanda nake matsayin uba a gare ta tun bayan rasuwar mahaifinmu.
Allah sarki, Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Maganar ta faɗa gaskiya ne, kuma na gode da karrama da aka yi, kuma na san cewa yadda ita ta jawo haka, kuma maganar da kai insha Allah ba matsala. Mu dai fatanmu Allah ya ba mu nasara akan abin da muka sa na alkhairi a gabanmu.
Amin.
To alhamdulillah. Allah Ubangiji ya sa a yi asa'a, kuma Allah ya sa alheri za a haɗa.
Amin.
Abu na biyu da nake son gaya maka shine, ina so idan ka koma gida sai ka sanar da manyanka a zo a yi magana na gemu da gemu, magana ta manya domin a tabbatar da magana.
To shikenan, insha Allah zan sanar da mahaifina.
Ni ma shiga ciki.
Wai ɗaɗɗaura fuskar ne kike ta yi? Wani abu na miki ne?
Ba komai.
To me faru?
Na ci mun gama magana da kai akan cewa tafiyanka ba yanzu ba. Ina jin daɗi. Lokaci guda yanzu ka zo ka ce min jibi za ka yi tafiya. Haka dole ne raina ya ɓaci.
Ban da ke Rahama. Ai ko da na tafi tamkar muna tare ne. Tunda waya ba dare ba rana. Zan yi ta kiranki a waya. Ya kan ya miki?
Allah ya nuna mana.
Fuskar da take da kyau, idan ta yi fushi baya mata kyau. Ina so ki sake wannan ɗaura fuskar da kika yi in ga murmushi akan fuskar ki. Ko ke fa?
Ni yau kai ne kan sama jigona, na zaɓe ka masoyi kar da ka yada ni. Taho gurina ka ji zancen ƙauna, marmaza marmaza kar da ka bar ni.
Taso na baki bayani inda ke ba zan kula kowace ba. Halin maza ki cire ni cikin su koma gida yau kin gaci.
Ta so ka bani bayani inda kai ba zan kula kowanne ba. Ka sami ya mai kirki sai ka koma gida ka nuna ce. Gida ka nuna ce.
Eh, kalmar ki nake ɗauke ki ban guri ce mun sauke.
In na ji kalamanka maki gani zance take.
Mun dace da ni da ke ragamar soyayya ɗauke.
Dole in tsuguna gunka duk firgici an minna da ke.
Taso ni ne miki daidai da ni da ke min yau dace.
Ta so ka bani bayani inda kai ba zan kula kowanne ba. Ka sami ya mai kirki sai ka koma gida ka nuna ce. Eh, tashi tashi ni ce na faɗa.
Na matso na ji zo ki faɗa.
Kalma ta so za ni raɗa.
Me kike buƙatar na faɗa?
Ka durƙusa na juya, to kar ka bar ni a baya.
Na san kina da biyayya, halin ki akwai tarbiyya.
Yau ka cire tuta lallai da ni da kai zo mi zance. Da ni da kai zo mi zance. Da ni da kai zo mi zance. Taho gurina ka ji zancen ƙauna. Marmaza marmaza kar da ka bar ni. Marmaza marmaza kar da ka bar ni.
Taso na baki bayani inda ke ba zan kula kowace ba.
Ka sami ya mai kirki sai ka koma gida ka nuna
Gala gala wasan yara san ki zuciya yanzu na fara.
Na riƙe ka don ma ka gadara kai nake buƙatar mira.
Ya gabanin ka da
Shi soyayya ki dace.
Ta so ka bani bayani inda kai ba zan kula kowanne ba. Ka sami ya mai kirki sai ka koma gida ka nuna ce.
Na zo da bayani ne ta kurma ki gane ki zance.
Kalmar ka akwai zarge cikin zuciyata na kudirce.
Ko na tafi sai na dawo, ko za a kira ni da bawo.
Share su kar ka kula su domin kai ne kai dace.
Ta so na baki bayani inda ke ba zan kula kowace ba. Halin maza ki cire ni cikin su koma gida yau kin dace. Koma gida yau kin dace. Koma gida yau kin dace.
Ta so ka bani bayani inda kai ba zan kula kowanne ba. Ka sami ya mai kirki sai ka koma gida ka yoda. Sai ka koma gida ka yoda. Sai ka koma gida ka yoda ce.
Khalid, actually, I'm not happy with you. A ce daga zuwanka za ka tafi? At least ya kamata ka extending ka ƙara koda kwana 2 or so.
I'm so sorry, my brother. Tafiya na ba yana nufin na tafi ba kenan. Zan dawo. Idan na dawo har sai ka gaji da ni ma.
Are you sure about that?
I'm very sure.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina fatan dai ban
No, come on, my lady. Ba problem. Abokina ne. Sunan shi Khalid, mazaunin
In ba haka ba wallahi zaka mutu a cikin gidan nan.
Yawwa, na samu fetur. Zan ƙona gidan nan. Da kai da yarinyar duk za ku ƙone. Wai kai wani irin mai taurin kai ne?
Me yasa kai kuma baka da imani?
Me kawo ka ka shiga abin da ba ruwanka? Gashi ka mutu a banza. San da zuwa uwar gida.
Kuma ina iya ƙoƙari na wajen ganin cewa an dawo da talakawa kuɗaɗen su da suka bata.
Excellency! Excellency! Excellency!
Hakan
Khalid bai damu da mata sosai ba a rayuwarsa. Amma sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci kin sace mishi zuciya gaba ɗaya. Ko da yake ba laifin shi ba ne, he was captivated and attracted by your beauty. Kin san kyanki ba irin abin da ba zai jawo a rayuwa ba. Please sit down.
Ranka ya daɗe sa. Dama na zo ne saboda ina so ka bani hutun kwana 2 za a yi bikin wata ƙawata ne.
Come on, my lady. You don't need to seek for my permission. Command me and I shall concur. Da kai da kaya da wuya duka duk mallakar ƙafa ne. Saboda haka da kamfanina da ma'aikata na da ni kaina duk naki ne. Abinda nake so da ke, ki gaya min abubuwan da kike buƙata. Kuɗaɗe, gwalagwalai, mota da zaki bajinta da shi a wajen biki.
No thanks. Zan iya tafiya?
Yeah, it's a free world. Zaki iya tafiya. But please, please sit down.
Rahama, you've been working under me, that too in my company, for quite a very long time. Ina ganin kin wuce wata 6 a ƙarƙashina a kuma kamfanin nan nawa. Rahama, a sannu a hankali, kifiyar soyayyarki ta huda cikin zuciyata, ta shiga ciki, ta yi da baibayi, ta yi mamaya. A sannu kin zamto jinin jikina. Sanki ya shiga cikin tsokar jikina. Sanki, Rahama, yana cikin ɓargon da ke cikin ƙasusuwan jikina. Rahama, in ba za ki damu ba, ina son ki kuma da aure.
Gaskiya ba zai yi ba.
Ko me zai hana shi yiwuwa, Rahama?
Saboda akwai wanda nake so, yake so na kuma. Kuma za a yi auren ba tare da daɗewa ba.
Rahama, Rahama, za a yi ne amma ba an yi ba. Waɗannan kalmomi guda biyu da za a yi da an yi, kalmomi ne guda biyu waɗanda suka yi hannun riga da juna. Ni a ganina mace kamar riga ne a kasuwa. Wanda yake da kuɗi ya zuba kuɗi, shi yake da damar ɗauka.
Ni dai na faɗa maka gaskiya ba tare da na ɓata maka lokaci ba.
Lokaci, lokaci, lokaci. Sanin darajar lokaci shi yasa na sanar miki da ƙudurina akan lokaci. Domin gudun ƙurewar lokaci, na so a ce kin amince na je gidanku an sa mana lokaci. Amma duk da haka zan baki lokaci. Ki same ni a No Limit Hotel kuma ki zo akan lokaci. Lokaci da zan tuna miki irin wannan lokacin da kika sa hannunki kika mari mutumin da Allah ya bashi lokaci.
Menene ya faru? Ya kamata ki shiru, kuma ya kamata ki gaya mu abin da ya faru. Tun ɗazu kina ta famar kuka.
Suleiman, ina da ciki.
Ciki?
Yanzu ya zami kenan? Kuma yayana baya gari, sauran wata 8 ya dawo. Kuma in har aka bar cikin nan sai ya dawo. Wallahi Hajiya za ta iya sani. Kuma in har ta gane, Suleiman, komai zai iya faruwa. Gashi na je gurin likita, ya ce min lokaci ya ƙure. In har ka aka yi abortion ɗin nan, Suleiman, zan iya mutuwa. Yanzu ya zan yi? Rayuwa tana cikin hatsari.
Dakata, Zainab.
Anas, ni fa akwai wani abu da yake damuna. Abun nan tun jiya na yi ƙoƙarin in ɓoye shi a cikin zuciyata, amma na gagara daurewa. Wato marin da yarinyar nan ta maka, gaskiya ya ɗaga mun hankali. Kusan ma in ce na tafi gida dai ina ta tunanin abu.
Ya kamata ka kula da wani abu guda ɗaya. Babban abin kunya shine a ce yau namiji ya ɗaga hannun shi ya sanya a jikinka, ko namiji ya mare ka, ko ya naushe ka, ko ya maka wani abu. Amma aka ce mace ta yi maka wani abu, ta mare ka ko wani abu, ni a tunanina ba abin kunya ba ne. Domin har kullum ina so ka sani, mace za ta iya zama commissioner, za ta iya zama member na House of Reps, ko senator, ko minister, ko ma shugaban ƙasa. Har kullum wannan macen, duk girmanta, duk kimanta, duk darajarta, tana ƙasa ne, shi kuma yana sama. Saboda haka wannan abu ba abun kunya ba ne. Kuma ma ina so ka sani, wannan macen fa mace ce da nake so. A lokacin da ta ɗaga hannunta ta mare ni, ji na yi kamar ta sumbace ni. Ka sani cewa tsiyan nasara
sai za shi gida. To alhamdulillahi, kaga yanzu na samu nutsuwa, hankalina ya kwanta. Na san cewa kuma watan wata rana za ta shigo track ɗinka, kuma idan ta shigo ba za ta ji da daɗi ba. To ala kai da mu ga harawa.
Ko bai ci ba, ya yi birgima a ciki.
Money, money, more, more money. Kuɗi. Money, money, more, more money. Kishi. Money, money, more, more money. Kuɗi. More, more money, more, more money. Money, money, more, more money. Kuɗi. Money, money, more, more money. Kishi. Money, money, more, more money. Kuɗi. More, more money, more, more money.
Take a look at life, you know, it's kinda funny. Some people are hustling daily, still ain't got a penny.
While others got enough that could pile up to the ceiling.
And still suffer the hunger for more, more, more money.
Yes, it's more money. They got more than enough, but they just keep on calling. Millions, billions in bank account keeps on piling. Got a wife get in the space, places on lounging.
Ranka ya daɗe sir, ina so a taimaka min da loan ɗin kuɗi kimanin naira miliyan 1.
1 million naira is such a huge amount of money. Me za ka yi da kuɗi haka?
Sir, aure na ne ya tashi da gaggawa, shi yasa nake buƙatar kuɗi.
Well, marriage is an emphatic sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu ne da yake da ɗimbin fa'ida, kuma yana buƙatar nutsuwa. But amma sai gashi kana gaggawa. Why are you in a hurry?
Sir, dalilin abin da yasa nake gaggawa, yarinyar da nake so na aure a yanzu haka tana ɗauke da ciki.
Cikin naka ne?
Ƙwarai, nawa ne sir.
Well, ni a nawa tunanin, tunda har kun yi mu'amala a waje da ita, bai kamata a ce ka aure ta ba. Shi kenan, sai ka rabu da ita.
Ranka ya daɗe sir, ka san yarinyar 'yar babban gida ce, kuma idan na yi haka na ci amanarta, na ci amanar soyayya, kuma na ɓata zuriyar gidan Alhaji Ibrahim mai kamfanin cement.
What? Kana nufin Alhaji Ibrahim marigayi?
Ƙwarai, shi.
Wanda ɗan shi ke zama a Germany?
Ƙwarai sir, shi fa.
Well, you have a point. Maganar ka gaskiya ne. Gidan Alhaji Ibrahim gida ne da yake da ɗimbin tarihi. Gida ne babban gida. Ƙwarai, za ka yi yin komai don ka kare musu kimarsu, martabarsu da darajarsu. Suleiman, ka yi haƙuri, har ina so in kushe matar da za ka aura. I'm very sorry about that. Ina so ka sani cewa a shirye nake zan taimaka maka Daga naira 1, naira miliyan 1 zuwa miliyan 100 don a yi wannan bikin.
To shi kenan, sir.
Saboda haka kwantar da hankalinka.
Thank you, sir.
Gaskiya ni ba zan yarda a ɗaura auren nan ba tare da Yusuf ya sani ba. Idan har na bari aka ɗaura auren nan, to ban ba shi hakkin shi ba a matsayin shi na wanki.
Hajiya, Suleiman ya gaya min cewa in har ba a ɗaura auren nan a yanzu ba, za a iya samun matsala. Saboda mahaifin shi zai kawo masa mata daga garinsu. Kin ga kuwa zan iya rasa shi na har abada. Kuma matar da za a kawo masa 'yar ƙanwar mahaifin shi ce. Kin ga kuwa Hajiya, Suleiman ya gaya mana gaskiya.
Tab ne. To tun da kuwa haka ne, zan yi ƙoƙari in fahimtar da kawunku. A yi a ɗaura auren nan da gaggawa kafin Yusuf ya dawo. Ko ke ma kar ki yadda ki sanar da shi abin da ake ciki, sai dai kawai ya da ya samu kwatsam an ɗaura auren nan.
Na gode, Hajiya.
Shikenan, kar ki damu, ki daina kuka. Insha Allah ba abin da zai gagara.
To Hajiya.
Hello.
Aiki ya kammala sa. San bai mana taurin kai ba.
Beautiful. That's a very nice job. Amma babu wani wanda ya zargi cewa da hannuna a ciki ko?
Ai ko kaɗan. Ba ma wanda ya gamu.
Good, good, good. Now listen. And listen real good. Ina so ku lura da shi da kyau. Duk abin da yake buƙata na ci ko na sha ku bashi. Har zuwa lokacin da zan neme ku.
An gama, ranka ya daɗe.
It's okay. Ka zo ka sami ni da daddare.
Sarki Yusuf. Yusuf, Allah ya sa dai kana tunawa da ni.
Ina tunawa da ke sosai ma kuwa.
Ni ma ina tunawa da kai sosai. Dan Allah, kai sauri ka dawo.
Ina tafe nan ba da daɗewa ba.
I really miss you so much.
You my one and only Sahiba, so sweet like.
Waye?
Ni ne nake magana da ke. Mai gidanki a da kuma mai ƙaunarki a kowane lokaci. Anas.
Kai ne?
Rahama, ina da labarin da nake so in gaya miki. It's a very interesting story. Zuriyar da kike so ki shiga cikinta a yanzu haka, mutuncin wannan zuriya yana dab da zubewa a idon duniya. Domin yarinyar gidan mai suna Zainab tana da ciki.
Me kake faɗa ne?
Rahama, ki gode wa Allah. A bakina kika ji wannan maganar, ba a bakin duniya ba. Domin yaron da ya mata ciki a kamfani na yake aiki. Amma wani abin mamaki shine a yanzu haka mun neme shi mun rasa, ya ɓata yau kwana 3 kenan. Amma no problem, ana ci gaba da neman shi. In muka samu labarin wani abu zan kira ki, zan sanar miki.
Ki huta lafiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Zainab. Lafiya? Ina ta sallama tun ɗazu, biki ji me ke daminki.
Babu komai. Ko akwai wanda ya kai miki akwai wani abu ne?
Ƙwarai kuwa, akwai maganar da na ce. Kin kusan duk matsalar ta shafe ki, ta shafe ni. A matsayina na wacce za ta auri ɗan uwanki. Daina kuka. Wannan shine yake tabbatar min da abin da na ce gaskiya ne. Zainab, kina da ciki.
Tabbas, na yi nadaman abin da na aikata. Na yi da na sani a rayuwata. Amma wannan magana babu wanda ya sani daga ni sai Suleiman sai Allah. Amma aka kika san wannan magana?
Yanzu ina Suleiman ɗin yake? Saboda ina so na gan shi. Akwai maganar da za mu yi da shi.
Yau kimanin kwana 5 kenan ban sa sha ido na ba. Idan na kira shi a waya ma baya tafiya, wayan shi a kashe.
Kin ga irin ta ko? Kin ga irin ta ko? Ya cuce ki, ya tafi ya baki.
Na tabbata Suleiman ba zai taɓa min haka ba. Sai dai in akwai wani abin da yake faruwa da shi. Gashi kuma na je gurin doctor. Ya ce min in har za min abortion zan iya mutuwa. Ya zan yi da rayuwata.
Ki daina faɗin haka, Zainab. Kada ki manta da cewa mutuncin gidanku kamar na gidanmu ne. Saboda alƙawarin da na yi wa Yusuf, ba zan taɓa yi da mutuncin gidanku ya zube ba. Kamar yadda nawa ba na so ya zube.
Na gode, Anti Rahama. Allah ya saka da alheri.
Rahama ce.
How can I forget this sweet voice in a hurry? Ke ma kin san ba zan taɓa mantawa da irin muryarki ba.
Ina so ne mu haɗu da kai.
Well, there is no problem. This is what I've been waiting for. Saboda haka ni mutum ne mai sa'a. Wannan shine dalilin da yasa kika kira ni a yanzu.
Na san da haka.
Tunda haka kike buƙata, sai ki zo ki same ni a gida zuwa anjima.
Gida kuma? Dan Allah ina roƙonka ka faɗa min inda Suleiman yake.
I thought you were here for me. Dama maganar Suleiman ne kawo ki? Ba alaƙar da ke tsakanina da ke ba?
Sanin kanka ne akwai matsala tsakanin Suleiman da Zainab.
That's it. Zainab a yanzu haka tana ɗauke da cikin Suleiman. Kin ga kenan familin da ke so ki shiga cikinsu suna cikin haɗari babba.
Abin da ya kawo ni kenan, saboda a fitar da yaron nan, a yi auren nan da wuri, kaga asirin gidan ya rufu.
Rahama, ai kuma yana hannunki yanzu. Kina da daman da za ki kuɓutar da familin daga cikin ruɗanin da suke neman afkawa.
The family's reputation is in your hand. You may decide to save them.
Ko da zan rasa raina, ka gaya min me kake so.
No, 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 Rahama. Don't even go there. Ai duk abin bai kai ga haka ba. Rahama, idan kika rasa ranki, ina zan sa kaina? Kar ki manta da ni da ke rai ɗaya muke sharing. Rahama, za ki iya amincewa ki aure ni?
Ba zai yiwu ba.
Rahama, ni da ke gani na duk abin da nake so a faɗin duniya sai na mallake shi. Ko da menene, zan iya ƙwatan abin da nake so da ƙarfin tsiya. Zan iya ƙwatan abin da nake so da ƙarfin kuɗi. Sannan zan iya ƙwatan abin da nake so da ƙarfin sa'a. Rahama, ni mutum ne mai sa'a. Kudancin ƙasar nan suna kira na Lucky. Arewacin ƙasar nan sukan kira ni mai nasara. Yammacin ƙasar nan sukan kira ni rabo, saboda ni mutum ne mai rabo. Ballantana ma a yanzu abin da nake so na mallaka gashi a gabana ya zo cikin sanyi da sauƙi.
Ba zai yiwu ba.
Rahama, na miki alkawari idan kika amince aka ɗaura aure na ni da ke, washe gari za a ɗaura auren Zainab da Suleiman. Kin ga shi kenan, mun kashe mun binne, asiri ya ruhu kenan, sai Allah. Amma in kina tantama shi kenan, the ball is in your court. Ni ba sauri nake ba, dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Tambayar ki fa nake yi, ba za ki gaya min waye ya miki ciki ba? Eh? Ba? Ba za ki gaya min waye ya miki ciki ba?
Zan fara Hajiya.
Waye?
Hajiya, Suleiman ne ba.
Suleiman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya!
Yana alƙawarin da zaki min tsakaninki da zuri'ata idan muka yi aure.
Yusuf, ni da kai ai mun riga da mun zama ɗaya. Kuma ko da ban aure ka ba, ni mai iya taimaka ma 'yan uwanka ne. Saboda ƙauna da aminci da mutuncin da ke tsakaninmu da kai.
Na ji daɗin wannan maganar taki. Jikina ba ni tabbas idan muka yi aure da ke alkhairi ne gare ni da kuma zuri'ata baki ɗaya.
Hello.
Rahama ce.
From all indication, kina cikin damuwa mara misaltuwa. In ba haka ba, me zai sa ki kira ni a cikin wannan tsohon daren haka?
Na yadda zan aure ka, amma da akwai sharaɗi. Ba na so kowa ya san Me tsakanina da kai?
Don't worry, karki damu. Wannan abu zai kasance sirri tsakanina da ke, sirri tsakanin mata da miji. It will remain our little secret. Za ki iya amincewa ki aure ni? Rahama, ai komai yana hannunki yanzu.
A'a, Rahama, wai me ya faru ne tun jiya na ga ranki a ɓace, ko don saboda Yusuf ya yi tafiya ne?
Ko kaɗan.
To menene?
Wani mafarki na yi mara kyau jiya, shine abin ya bani tsoro.
To, abu ɗaya kawai za ki yi, ki yi addu'a. Sannan a yi sadaka, insha Allah komai zai zo da sauƙi.
To anti, na gode.
Haba Rahama, ya za a ce za a yi auren ƙanwarki ba nan? Kuma sannan shi ma Yusuf baya nan.
Ni ma ban ji daɗin hakan ba. Amma ki ɗauka cewa haka Allah ya ƙadarta. Yanzu ma haka mota tana jira na. Za mu tafi ƙauye ne da Hajiya.
To shikenan, dan Allah da kin dawo ki zo.
Insha Allah in da za ki gani.
Allah ya kiyaye hanya.
Sai an jima.
Ƙawata kenan. Ke kan kin ji daɗin ki. Kin auri wanda kike so. To, ki dai riƙe shi da kyau da amana, ki riƙe shi da hannu biyu. In ba haka ba, yanzu nan ki ji za a shigo miki da kishiya.
A'a, kin ga Maryam, kishi halak ne, saboda ban san da me ta shigo ba. Ina dan zaune da mijina, muna dan jin daɗin rayuwar mu, kawai ki fara kawo maganar kishi. Ban san ma me kawo wannan magana ba wallahi.
Haka ne, to ni dai na baki shawara a matsayina na ƙawarki. Kin san in ban baki shawaran gaskiya ba, to ba zaman amana muke da juna ba.
Gaskiya ne. Na ɗauki shawarar ki, amma maganar ƙara kishiya kan ba zan yarda da wannan ba.
To, kuma ma kin san fa in ba dole ba, ba macen fa da take so a yi mata kishiya. Sai in ya zama dole ko kuma da wata ƙwaƙƙwaran dalili. Kin ji maganar kishiya duk kin wani tsutsure. To shi kenan, Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya.
Ba dole in tsure ba, na dan zaune da ɗan miji. Ba dole.
Matsoraciya, duk ta wani fuffurkice.
Sannu da zuwa.
Amarya, ba kya laifi. Ko da ɗan sarki ke da shi, amarya.
Kai, amaryar kyakkyawa ce. Daga gani za ta yi biyayya.
Sosai fa. Amarya, wannan sunanta Hindu. Hindu tana ɗaya daga cikin 'yan matana guda 99 nake da su a cikin wannan gari. Da sannu zan gabatar miki da su. Na umarce ki da ki shiga ciki ki fito mana da cups guda uku.
Sit down. Mama, a matsayina na mijinki, na umarce ki da ki ɗauki ruwan barasa ki sha.
Bana shan giya.
Ni na miki umarni da ki sha wannan ruwa na barasa.
Duk abin da ka sani na yi, ina yi, in dai har bai saba shari'ar musulunci ba.
Rahama, ba za mu ci mutuncin ruwan giya ba, Rahama.
Ya aka yi haka ta kasance? Ni da nake burin Rahama ta zama surkata? Haka za su min kenan?
Ni ma na yi tunanin haka lokacin da na karanta labarin. To amma abin da ya bani mamaki, me yasa ta auri Anas bayan suna da alƙawarin aure da Yusuf?
Oh, ashe ƙaryar da ta min kenan. Ta ce mun wai za su yi tafiya ita da mahaifiyarta za su je ƙauye. Ashe dama abin da suke shirin min kenan?
Ba kya ganin yaron attajiri ne shi yasa ya aure ta?
Kuɗi ba zai sa iyayenta su bayar da ita ba. Kawai su dai suna da dalilin yin hakan. Kuma ni na yarda da yarinyar nan ba za ta taɓa yi min haka ba, don na san ta farin sani.
To ban yarda da ita ba. Kuma abin da nake so da ke da kai yau, kar ki ƙara mun maganarta. Hanyar da ya rage mana kawai, in Yusuf ya zo, mu san hanyar da za mu kwantar da hankali. Kan hankalin sai tashi akan wannan magana.
Ba komai. Wallahi na san Allah ba zai taɓa barinta ba, kuma sai Allah ya saka mishi cin amanan da ta yi.
Yaya rayuwa?
Lafiya kalau sa. Sa, na zo ne in ƙara gode ma akan taimakon da kama.
Come on, Suleiman, don't mention. I should be thanking you instead. Saboda Suleiman, ba dan kai ba, da ban samu daman auren Rahama ba.
Sa, ya aka yi abin ya zama haka? Ka fahimtar da nisa.
Suleiman, wato, it's a very long story. Akwai wani lokaci da Rahama ta yi mun wani wulaƙanci wanda ban taɓa fuskantar irin wannan al'amari a tsawon rayuwata ba. Wannan abun ya matuƙar ƙona min rai. An tun daga wannan lokacin na ƙudurin niyyar ramawa. Kwatsam ina zaune sai dama ta zo min. Ka yi wa matar da ka aura ciki.
Sa, ashe dama kai ka sa aka sace ni?
Oh yeah. Wato dama ce ta samu. Ni kuma na yi amfani da damar da Allah ya bani.
To a gaskiya sa, baka mun adalci ba. Kuma in dai haka halin ka yake, zama da kai bai da amfani.
Suleiman, duk abin da kake da niyyar yi har ka ƙudiri niyyar za ka yi, Shi ya kamata ka yi. It's a free world. Now, get out of my house. Banza.
Tsangwama, tsana, da ɓaci. Duk an tara an ɗora ma baiwar Allah nan. Ni fa gaskiya zan fito in gaya ma Hajiya saboda na gaji da ɓoye irin wa'annan maganganun.
Dakata Zainab, bai kamata ki gaya ma Hajiya gaskiya ba. Ki bari a hankali gaskiya za ta bayyana. Shi mai gaskiya ko a ina yake baya ɓuya.
Yaushe, a ina gaskiya za ta bayyana? Wallahi idan har muka ɓoye wannan maganar ba mu bayyana gaskiya ba, tamkar mun cutar da Rahama ne.
Haka ne, lokaci yana zuwa da Rahama za ta fita daga zargi. Sannan ya Yusuf, Hajiya, kawu za su gane cewa Rahama karamci ta mana, ba wai cin amanar mu ta yi ba.
Haka ne, Allah ya nuna mana ranar da gaskiya za ta fito, kowa ya huta.
Amin ya rabbi.
Kada ki manta da cewa mutuncin gidanku kamar na gidanmu ne. Saboda alƙawarin da na yi wa Yusuf, ba zan taɓa yarda mutuncin gidanku ya zube ba. Zan taimake ki. Ya na ga dukan kun shiru. Kun kasa cewa komai. Ko wani abu ya faru ne a gida, Zainab? So mai abun kuka?
Ke a matsayin 'yar uwata kike. Amma yau na tabbatar da dangantaka ya sa kin ɓata rayuwarki a kanmu.
A ina kuka ji wannan magana?
Anas ne mun bayanin komai, ya gaya mun game da abin da ya faru da maganar aurenku. Ni kaina na ji kunya sosai, kuma daga lokacin na bar aiki da shi.
Ni dai ba na son kowa ya san dalilin aurena da Anas. Bayan ku da kuka sani. Saboda ni kaina na san cewa aurena da Anas ya janyo min baƙin jini da ɓacin rai da ƙunci a rayuwata. Saboda haka ina roƙon ku don Allah, ba na so wannan magana ta ƙara tashi, a batta da kana ta wuce. Yanzu sai ku yi sauri ku zo ku tafi, saboda ba na so ya zo ya tarar da ku a nan.
Haka ne. Anti Rahama, na gode, na gode.
Ki samu matsala.
Allah ya saka da alheri, Anti Rahama.
Ba komai.
Allah ya bar zumunci.
Amin.
Son kuɗi. Na jin daɗin su.
Almost everyone possesses the capability to vision out his faith and walk through it. But only the intellect can master the art of its true realization.
Zan nuna miki da mai zuciya kike.
Ka kawo su nan da anjima, su uku nake so, ni in zama ta huɗu, a nan ne zan san kakai, amma ba kwana 4 ba.
Ashe shi kan mai hankali ce, ‘'ya'yanta bakwai fa.
Ashe kai ne wawan.
Ni dai ina can Hajiya ta bani tuwo da kaji in ci in sha. In bacci a biya.
It's a story of a doormat.
Ai duk mutumin da ka ji ana kiransa mijin Hajiya, ai kai ya isa ne.
With an insolent woman.
Na wuni.
Yawa lafiya.
Ni na sa mai doka kuma ne mai iyaka. In dai ya dubi fuska ya ga jan baki da jagira, to ya kiyaye.
Ni ban taba ganin da ake haka ba wallahi, wai dan kwali ya ja hula ko kuma kaza ta ja zakara.
Mutane nawa ne dan kwalin ya ja su hula?
Ya za ka yi tunda Allah ya yoka talaka? Ka zo a bakin littafi.
Wani irin suna yake kira na da shi?
Kai ba mahaukaci ba, da wani suna yake kiran?
Eh?
Da wani irin suna yake kiran?
Iya ce min Alhaji Haji mijin Hajiya mai tuwo.
Alhaji mai tuwo mijin Hajiya.
Ah, babanmu shiru ne, ba shi da ko sisi.
Yau zan face.
Their chemistry storm out an inflammable outbreak.
Yaro yana ya zama ɓarawo.
Ina ka je ka ɗaukan min magana? Makwata ka je kai sata?
Abincin da suka ajiye min da ya kwashe naman baki ɗaya cinye.
Nama ni fa ban yi abinci da nama ba. Kaga kalmar ɓarawon nan ka daina faɗa. Ni ban haifi ɓarawo ba. Ka ɗauko wannan bulala murtukekiya ta 'yan kwamati. Ka rinka zuba mai a jiki.
Wallahi na gamu da azab.
Ɗan mashin ne ko kuma ko barayi ne suka tare ka?
Ai ya fi duk wannan abin da kake faɗa. Hajiya ta same ni na take wuyan yaron nan na ta jibga.
Dan autan?
Dan auta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle ka kwanto kura.
BHR Alabas Production Jos Nigeria Limited keep the boost wrangling as it fizzle out an impeccable booster rocket serious comedy. Gidan Tuwo.
Na aure shi, na mai sutura, na rufa mai asiri, na nemo mai mutunci da karama.
Wai me fito da ke ne ma Hajiya? Wa kika tambaya ne?
Da Allah wuce, ɗauki turmi ka tafan min da shi gida.
To shi baban mu me zai dinga yi?
A baban ku shi zai rinka tallan tuwo.
Hajiya, tallan tuwo kika ce ma?
Maharazu na Hajiya.
A zo a sai tuwo da miya da romo, tuwo da miya da ɗumi da mai. A zo a sai tuwo da miya.
Kowane taimako zan baka sai dai in baka zama kwata. Kan na je na baka wannan taimako, ka je ka kashe mata ɗa ka sani a cikin magana.
To in ban kashe shi ba, shi ya kashe ni ko?
Gidan Tuwo with glittering kings of villains of both of the opposite gender side and an award-winning best villain of 2013 and 2014, Tanimu Akau and Aisha Dankano, who topped the contest.
To mijinki ya yi aure. Wace irin mace ce ya aura? Yarinya ɗan ya sharaf. To wallahi bai isa ba.
Matan nan daga magana ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, har tana kallon na ta kalli ido na ta ce min wai da hulata kamar da.